Ne, amma daga baya sai suka zanto ba musulmai ba. Yasa Allah ta'ala ce wa ma kanu muhtadin, ba su zanto shiryayyu ba. Na sai Allah ce:
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Na'am. Wannan ayoyin da ire-irensu a cikin Alƙur'ani suna nan da yawa. Ayoyi ne wanda misali ne ake bugawa, abin da ake ambato a ciki ba shi ake nufi ba. Sai ka sa hankalinka da kyau, sai ka fahimci al'amuran da kyau, sannan za ka gane su. Kuma su ne Allah ta'ala ishara zuwa ga ire-irensu. Allah ce: wa tilkal amsal nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Allah ce misalai suna nan a Qur'ani, muna buga su ne linnasi, ga mutane. Sai Allah ce amma wa ma ya'qiluha, ba wanda suke gane su, illa al-alimun, sai masu ilimi. Domin za a ambaci abu kuma ba shi kwata-kwata ba ma shi ake nufi ba, kawai misali ne aka kawo. Akwai wannan misali na wuta, akwai kuma na ruwa. Na wuta gashi na a cikin Suratul Bakara, sannan kuma akwai na ruwa da wuta a cikin Suratul Ar-Ra'd, inda Allah ta'ala ya misalin wato kamar ƙarfe wanda ake ƙonawa, ko kuma farko kamar ruwa wanda ke tahowa in an yi ruwan sama, ruwa ya kwaso ƙazanta ya kai shi bola, ka ga yana kumfa. To da ƙazantar da kumfan su ne wato ba a so. Ruwan wanda zai tace koma ya zauna a ƙasa gare-gare, to shine ake so. Sannan kuma misali akan wato makera wanda suke ƙona ƙarafa, ƙarfe sai ya ƙone yana kumfa ko yana gari, a zo ana ta dukan shi, wannan baki-bakin duk yana fita har a samu mai abin da ake so din. Sannan kuma akwai irin wannan misali a cikin Suratul Nur da Allah ta'ala ce: Allahu nuru samawati. Dan ma ka ga ce masal nurihi kamishkat, har zuwa ga wato shajara al-mubaraka zaituna. Da duka wannan kaga abin da aka ambata din ba shi ake nufi ba. Duka ana magana ne akan wato imani da shari'a da kafirci. Akan su Allah ta'ala ke buga musu salanna. Shi yasa munafukai, wannan ayoyin guda uku ko huɗu su ne cikon ayoyi guda 13 wanda suka shafi munafukai. A nan Allah ta'ala tun da ya bayyana siffofinsu, yanzu yake kuma ka ƙara fahimta su, ka ƙara gane su. Sai ce maka masaluhum, ai masalul munafiquna ɗin nan, misalin su ko kuma kwatankwacin su, kamasali, kamar kwatankwacin allazi, mutumin da istauqada naran, ya hura wuta. Istauqada asalin kyastawa ne, kyastawa shine istauqada, sai wutar ta kama kuma. Istauqada naran, ya kyasta wuta, ma adaa'at ma haula, lokacin da ta haska duk abin da ke gefensa. Yanzu misali, kamar ka shigo masallacin nan da dare, fitilun nan gaba ɗaya kashe, kana kunnawa, duk abin da ke cikin masallaci za a gan shi. Shi ne falamma adaa'at, da ka kalle shi gaba ɗaya, duk abin da ke gefen wannan hasken ka gan shi. Zahaballahu bi nurihim, sai Allah ta'ala ya tafiyar da hasken da suka samu na wannan kunna wutar. Allah ce wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, sai bar su a cikin dukkan su, la yubsiruna, ba sa gani. Allah ce summun, har yanzu misalin su ne, summun suka zanto kamar kurame, bukmun suka zanto bebaye, umyun suka zanto makafi, wa hum la yarji'una, ba su dawo ba.
Kaga a nan me zaka gane a nan yanzu? Anan istauqada naran, abin da ake nufi, wato shi munafiki farko ya samu hasken musulunci, imani yayi. Da ya imani shine kamar wato ya haska wuta, wutar ta bashi haske, sai ya ga abin da cikin musulunci, ko kuma ya haska wutar ya ga dai abubuwan da suke cikin wannan wurin da ya haska wutar. To kaga shine hasken imani na farko. Sai Allah ta'ala wato ya tafiyar da hasken. To lokacin da suka koma kafirci, suka koya kafirci a zukatansu, shine Allah ta'ala ya tafiyar da hasken, hasken da imani an tafiyar da shi. Sai Allah ya bar su a cikin me? A cikin duhun shirka da kafirci, la yubsiruna, ba su taba gani ba. Sai Allah ta'ala ya sake siffanta, sai ya ce to kaga yanzu tunda an tafiyar da hasken su ba za su iya gani ba yanzu, to sun zama kurame, bebaye, makafi dindindin kenan. Fahum la yarji'una, ba su kuma dawo kan hanya da suke kanta da na musulunci, saboda sun yi nifaka. To a nan ƙarƙashin wannan bari mu ji abin da malam zai faɗa a ƙarƙashin wannan aya. Dan dace irin wannan ayan sai ka bi su a hankali za ka gane. Shi dai wannan buga misali na wuta ba da wutar ake ba, hasken hasken imani ne, duhun kuma duhun shirka ne da kafirci. Sai Allah ta malai ke cewa a nan yuqalu, ko da ke wannan ma ba shi ba ne muke so. Wa taqdiru hadha al-masal anna Allah subhanahu wa ta'ala shabbahahum fi ishtira'ihim ad-dalalata bil huda. Allah ta'ala sai siffanta su wato kamar wanda suka sayo bata da shari'a, wa sayruratihim ba'da tafsiratihim ila al-ama, kuma suka zanto wato makafi bayan da kuma sun gani. Biman istauqada naran, sai Allah ta'ala misalta su kamar wanda ya kunna wuta, falamma adaa'at ma hawlahu, lokacin da ta kunna duk abin da ke gefensa, wantafa biha, ya amfana da ita, wa absara biha, ya samu ya gani tare da haskenta, ma an yaminihi wa shimalihi, da abin da ke damansa da hagunsa, wa ta'anasa biha, fa bainama huwa kadhalika id tufi'at naru, yana nan kawai sai wutan nan sai aka ɗauke haskenta, wasara fi zulami shadid, sai ya kasance cikin duhu mai tsanani, la yubsiru wa la yahtadi, bai gani ko bai shirya, bai samu hanya ba. Wa huwa ma'a zalika asammu la yasma, wato ya zanto kurma baya ji, abkam la yantiq, kuma ya zama bebe ba zai iya magana ba. A'ama law kana diya lama absara, sannan kuma ya zanto makahu tare da hasken kuma ba zai iya gani ba. Falihaza la yarju ila makani alaihi qabla zalika, da haka ba zai iya komawa ba inda yake da cikin wannan hasken. Fakadhalika haula'i almunafiquna fil istibdalihim ad-dalalata iwadan anil huda. To haka nan wa'annan munafikan saboda canja shiriya da kafirci da suka yi, suka ɗauki ɓata suka bar shiriya, to kamar wanda ya wannan abin ne. Wastihbabihim al-ghayy, suka zaɓi wato ɓata ala rushdi akan shiriya. Wa fi hadha al-masal dalalatun ala annahum amanu thumma kafaru. Mala yake cewa akan wannan misali kenan za mu fahimta lalle su amanu sun yi imani, thumma kafaru sai suka kafirta. Kama akhbar anhum qala ta'ala, wato kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wani wurin, thumma amanu thumma kafaru, wato suka yi imani sai suka kafurta. Wa qad haka hadha alladhi qulna Fakhruddin Razi, wato wannan babban malami ne ya rawaito wannan fi tafsirihi An Suddi, ya wato ya nakalto tafsirin Imam Suddi. Kuma kala yake cewa wa tashbih hahuna fi ghayati sihha li'annahum bi imanihim iktasabu awwalan nuran, saboda wato saboda imani da suka yi na farko sai suka samu haske. Summa bi nifaqihim, sannan kuma da suka samar da munafunci saniyan a karo na biyu, abtalu zalikan nur, sai suka bata wancan hasken gaba ɗaya. Fa waqa'u fi hiyara, sai suka fada cikin me? Cikin wato magagi azim babba. Fa innahu la hiyarata a'zam min hiyarati din. Wala yake cewa babu wani batan kai ko ɗimuwa da ya kai ɗimuwar addini. A ce kana kan addini kuma ka ɗimauce ya zanto wato ka bar wannan addini, ba wani bata da ya kai wannan. Duk wani wanda zai bata a cikin daji ne, a cikin ina ne, to wannan batan nashi ba bata ba ne ba, wannan shine bata na hakika. Sannan kuma yake cewa wasaha darbu maslin jama'a bil wahid, anan kuma sai aka buga misalin kamar mutum ɗaya. Masaluhum, kaga misalin su su da yawa, ka masalin lazi istawqada naran, kamar mutumin da ya hura wuta. Ai da sai a ce kamar mutanen da suka hura wuta, misalin su kamar mutanen da suka hura wuta. Amma sai aka ce misalin su su din munafukai din kamar wanda ya hura wuta guda ɗaya. To amma wannan wato ibara ce ta Qur'ani. Dama a cikin yaren Larabci ka iya ambato jam'i, sannan wurin ba da amsa ka ba da mufrad, sannan kuma ka sake ba da jam'i, sannan ka ba da mufrad, ko kuma ana nufin wato mufrad sai a bar shi a sigar jam'i. Wannan duka a cikin Larabci abu ne halattacce. Sannan kuma iya shi ɗin kuma yana nuna ƙwarewa da balaga wurin mai yin irin wannan. To Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala shi ya fi kowa ƙwarewa wurin tsara zance. Kaga anan sai ce masaluhum ka masalil ladzi istawqada nara. Kaga an faro da jam'i sai aka maida shi guda ɗaya. Falamma adaa'at ma hawlahu, kaga har yanzu yana nan damirin mutum ɗaya, ma hawlahu zahaba Allahu bi nurihim, an maida su asali kenan. To kaga anan an samar da me? Wato jam'i guda biyu, sannan kuma mufrad guda biyu. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ce wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Wa tarakahum jam'i, la yubsiruna shi ma jam'i. To kaga anan mufrad guda biyu ne kadai, amma an samu jam'i guda biyar. Ba kenan da jam'i ake, tunda jam'i ya yawaita to jam'i ake nufi anan. Kar mutum ya ɗauka ko can ana nufin da mutum ɗaya wanda ya hura wuta aka tafiyar da hasken a kansa, a su ɗin dukansu ake nufi. Kamar wanda suka zauna suka hura wuta, suka kunna wuta. Wato hura wuta wani zai ɗauka kamar ka ɗauko ashana, ka ɗauko itace ka gyasta ka yi, a'a, ba shi kaɗai ba ne hura wuta. Al'aslu shi ne kyasta wani abu wuta ta fita, shi ne iqad, ko kuma ka haɗa dutse da dutse ka buga, shi ma iqad ne. To amma mu yanzu ka je ka taɓa wannan kwarta yana kunna wuta, shi ma iqad ne. Wuri yana cikin duhu, kana kunna, kana taɓawa, wuta za ta kunnu. To shine masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara, to kamar wanda ya kunna wuta. Kaga karan fari imani musulunci haske ne, amma kafirci da shirka dukan su annan dubbai ne a wurin Allah, a shari'a haka ake ambaton su. To shi yasa sai aka kawo misalin haka, na fata an gane. Sai Allah ta'ala ya ce summun bukumun umyun fa hum la yarji'un. Saura misali na gaba na.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم، يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na musassalan guda biyu ne. Wancan na farko karon fari na imani ne, sannan kuma wannan na biyu yana magana akan wato shakka da yake tare da su game da wato addinin musulunci. Wani lokacin wato sai su ɗarsu, musuluncin ya ɗarsu a cikin zukatansu, to kenan hasken ya sake shigowa. Nan take kuma sai wannan hasken ya sake ɗaukewa, sai kafircin dai da munafuncin ya sake mayewa, kuma shi ne duhu. Sai Allah ta'ala ce au a nan kamar ka ce wa masaluhum kasayyibin, amma sai aka ce au, ana nufin wa masaluhum kuma kwatankwacinsu, kamar can ba an ce masaluhum ka masalin da zai sauka da nara, tun da adafi ne wannan da kuma wannan misalin sai ya zanto mai wa masaluhum ka masali, amma tun da wannan audin zai wakilci wancan ɗin, to shikenan ba sai an kawo shi ba. Tunda an kawo kafin tashbih din, to shikenan ta wadatar. Au ka sayyibin, ko kuma kwatankwacin su kamar as-sayyib shine ruwa minas sama'i daga sama, ko kuma a ce girgije, hadari, girgije, ruwa, dukansu wato ana itlaqin sunansu akan as-sayyib, dukansu ana kiransu haka sayyib. Ba cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah ka saukar mana da ruwa mai amfani. Amma wannan addu'ar ana yin ta ne lokacin da ake ruwa. In kaga ruwa iska yayi yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi rinkan wannan addu'ar, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Wato zikiri ne mai kyau lokacin da ake ruwa, saboda wani lokacin ruwa ana yin shi za ga in yana zuwa da iska yana yin barna da yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai babu wannan addu'a. To kaga sayyib ana kiransa girgije, ana kiransa hadari, kuma ana kiransa ruwan karan kansa. Sai Allah ce auka sayyibin minas samai, kai ka ce kamar misalin su, kamar misalin wato girgije ko hadari da yake a sama, fihi zulumat, a cikinsa kuma akwai duhu, wa ra'adun, sannan kuma a cikinsa akwai wato tsawa, wa barqun, sannan kuma akwai walƙiya. Allah ce wa'annan kafuran yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, saboda tsawar wakin da ake yi. Me yasa haka din? Allah ce hadar al-maut, dan tsoron mutuwa, suna tsoron mutuwa ne. Sai Allah ce wallahu muhitun bil kafirin, Allah yana kewaye da kafiri duk inda yake. Bi ma'ana duk wani abin da suke bai kare su. A nan Allah ta'ala wato ya kawo mana wannan misali da hadari. A nan wannan hadarin ana nufin wato jahilcinsu, kafircinsu. Sannan kuma abin da ake nufi da ra'ad ɗin nan, tsawarwaki na ayoyin ƙur'ani da ake karantawa, wa barqun da haske na musulunci. To duk lokacin da ake karanta wasu ayoyi wanda suke neman su bayyana siffofin munafukai, kamar a cikin suratul Tauba, minhum man yaqulu zalli wa minhum man yaqulu kaza, to sai su ga kamar za a tona musu asiri, to sai su ji wannan abin kai tsaye ya shige su. Ba wai hadarin ba ne ba da tsawon da walƙiyan, ba haka ba ne ba. Ko kuma lokacin da Annabi ke karanta ayoyi, gane suke sautin yadda ka san ƙaran Wato tsawa. Sannan kuma suna ganin wani haske yana fitowa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar walƙiya, saboda tsorata da suka yi. Kuma haka ɗin za ka iya gane shi ta hanya mafi sauƙi. Yanzu misali, idan aljanu suka buge wani ko wata, mai rukuwa in ya zo yana yin rukuwa, shi aljanin wannan karatun ji yake kamar ƙaran duniya duk ya ƙare a wannan karatun. Sannan sauti da miyo da suke fitowa daga bakin gani yake kamar wato tsawar waki ne ake jefo masa, tare da wato walƙiya tana ƙistawa kamar wuta. Haka suke gani lokacin da ake musu ruƙuya. To balle munafiki gaba ɗaya, shi dama ya tsani Alƙur'ani, ya tsani musuluncin. To shi yasa Allah ta'ala sai siffanta su da haka. To tare da haka ɗin sai suke sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu. Yanzu anan Allah ta'ala ce yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya yatsunsu fi azanihim, cikin kunnuwansu. Kage ai ba wai duka yatsu zaka turmutsa a cikin kunne ba, ko da kunne yatsa ɗaya ne za ta shiga. Suna sanya yatsa a cikin kunne. To tunda su suna da yawa, sai aka yi jam'in yatsunsu gaba ɗayansu. Kowane da yatsa guda ɗaya zai sa, ɗaya a nan, ɗaya a nan, sai a toshe don kada su ji wannan karatun na Alƙur'ani. Saboda menene? Gani suke wannan ayoyin wato kamar za su kashe su, domin suna zuwa zuciya ne direct. Domin shi Alƙur'ani yana da alaƙa da zuciya ne kai tsaye, babu wata wasita. Idan kai mumini ne, da an karanta Alƙur'ani zuciyarka sai ta ji daɗi, sai ta natsu. Amma idan kafiri ne, in ba Allah ya nufi shi da shiriya ba, in dai akwai kafircin a cikin zuciyar, sai aka zo kuma Ƙur'ani ya ƙwanƙwasa zuciyar, to zai ji ba wani bala'in da ya fi wannan. Du'ar nan da kuka ji suna cewa kiran sallah na damunsu, da gaske suke, yana damunsu, ƙaran na damunsu. Sai dai wanda Allah ta'ala wato ya sa yana da rabo. Kamar da na ga wata 'yar ƙaramar yarinya kwanan baya ana nuna ta, na gani ko American ne ko a Ingila, an taho, iyayenta sun taho da ita, suna tafiya kan hanya, kawai sai aka fara kiran sallah. Ana fara kiran sallah, yarinya ta ce wa ita ba inda za ta je. Wannan abin da take ji tana jin daɗinsa, suna janta, tana jan su, ƙarshe tana ta kuka. Su kuma abin ya dame su, kiran sallah ba sa san shi, Allah Allah suke su wuce, suna sauri. Ita kuma ta ce dole sai ta tsaya, kuma ƙarama ce, 'yar shekara 4 ko 3 ne ba. Da yake Turai kowa yana da 'yanci, yanzu in suka ce za su fisge ta su tafi da ita, to kyamarori na kallon su, sai a ce sun taka haƙƙin ɗan adam, za a yi hukunta su. To dole dole suka barta sai da ta gama jin kiran sallar nan. Ana gama kiran sallar nan, kawai sai ta ce miji, yar karamar yarinya. To kaga ita ba kafira ba ce ba. Dama kowane ɗa ana haifansa a matsayin musulmi, haka ake haifansa. Sai dai daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai dai daga baya iyayensa su maida shi ko ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majusi, amma al'asli dai yara ana haifansu a musulmansu. To kaga ya ji kiran sallah, kiran sallah kuma dama lokacin kayansa ne, shi musulmi ne. Wancan kuma za su ji kamar guduma ake buga musu a kunne, saboda ba nasu bane ba. Kaga ko a duniya ma kaga irin wannan abubuwan. Sannan kuma wani lokacin idan Allah ta'ala so ya nufi kafiri da karɓar musulunci, in ya ji sautin Qur'ani sai sautin ya buga masa zuciya, to shi kenan fa, sai zuciyar kuma ta canza ta koma wani abu daban. Daga nan kuma har ya karɓi musulunci. Wani kuma kiran sallah, da ya ji kiran sallah sai Allah ta'ala ya kaddara sai kiran sallah na ambaton sunayen Allah sai daki cikin zuciyar, shi kenan kawai sai ce yana son musulunci, sai musulunta. Amma wanda Allah ta'ala tabbatar masa da kafirci, tunda wa'annan Allah ta'ala ce hum la yarji'una, ba su taɓa sake dawowa ba. Su an riga mai an sallame su, ba su dawo ba. Wa hum la yarji'un, summun bukmun umyun wa hum la yarji'una, sun riga sun tafi kenan. To shi yasa a nan ba za su taɓa jin daɗin ayoyin Alƙur'ani ba. Shi yasa yaj'aluna asabi'ahum fi azani, sai su rinka sanya wato yatsunsu a cikin kunnuwa don su toshe, don kada su ji. Kuma waƙi ma dama suna haka. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam a Ka'aba yana karatu, su kuma idan suka zo suna ɗawafi nasu wanda suka saba, to idan suka zo saitin inda Annabi ke yana karanta kuma sai su doɗe kunne. Haka nan wannan me sunan nashi, a Tufail ne ko, lokacin da ya zo wato aikin hajji irin na jahiliya, to shi shugaba ne a garinsu, shine babba, duk abin da ya ce wa mutanensa kai tsaye za su bi shi. To ya shigo Makka, manya-manyan Ƙuraishawa kafirai sun san shi, ya san su ta hanyar kasuwanci. Sai suka ce masa, za ka shiga garin Makka, a Ka'aba akwai wani yaro yana nan, yana yin wani abu kamar hauka, kamar aljanu sun buge shi, kamar boka, yana da in kaje kar ka saurare shi, ka nemi auduga ka doɗe kunnenka don kar ka ji shi. Idan ka yadda ka ji shi zai sihirce ka, za ka iya bin shi. Bawan Allah nan sai ya zo kuma sai ya samu Annabi yana karatu, sai ya ɗauko auduga sai doɗe kunnensa yana ta zagayawa. Sai tunani ce, kai wushi da hankalinsa, babban mutum da shi kaza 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 kaza, kawai da a gaya masa wancan magana kawai shikenan sai ya buɗe mana ya ji meye zai faɗa. Shi ba yana da hankali ba. Yana buɗe yana zagayawa, Annabi na karanta Alƙur'ani. Haba, Allah ya kaddare shi da musulunci. Kawai Qur'ani kawai sai Allah ta'ala jefa Qur'ani a cikin zuciyarsa. Kai, wannan shine suke cewa bokanci, anya wannan shine suke cewa tsafi, wannan shi suke cewa mahaukaci, anya kuwa ba su ne mahaukata ba. To daga nan dai yana tare da dai shikenan kawai da ƙarshe dai ya karɓi musulunci. Yana karɓar musulunci ya gama aikin hajjinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kyakkyawan fata, ya ce shi ne shugaban mutanen garinsu, kaza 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 kaza. Annabi ya musu addu'a, ya ce Allah sa mutanen ka duk su musulunta. Yana zuwa yana gaya musu duka sai suka musulunta. To kaga ire-iren wannan ana samun su idan suka ji sautin Qur'ani. To idan Allah ta'ala ya kaddara musulunci, to ana samun musulunci a wannan wurin. Amma idan Allah ta'ala ya kaddara mutum a haka zai mutu, to mahama kana al'amru, duk inda ya ji Qur'ani ko kiran sallah zai ji kamar tsawa ne wanda hadari yake yi daga sama. To zai duk yadda zai yi ya gudu ya bar wurin ko ya dode kunnensa ko makamancin haka ne. To Allah ta'ala ya nuna suna dode kunnuwansu saboda menene? Wato minas sawa'iq, saboda tsawar wakin. Da kaga ai ba hadari ake ba, balle ma a ce tsawa ne ake, a'a, tsawar wakin na ayoyin Allah subhanahu wata'ala. Suna yin haka din hazar al-maut, saboda tsoron mutuwa. Sai Allah ta'ala ya nuna musu ya ce wallahu muhitun bil kafirin. Ai Allah a kewaye ke da kafirai duk inda suke. In ya ga dama nan take za su mutu, za su mutu din. Sai Allah ya ci gaba da cewa yakadul barqu, wannan walƙiyar da ake yi ya kusa, ya khtafu absarahum, ya tafi da ganin su gaba ɗayan shi. Allah ce kullama adaa lahum mashaw fihi, duk lokacin da walƙiyan ya haska musu mashaw fihi sai su tafi ciki. Wa idza azlama, idan kuma walƙiyan ya daina yi, qamu, sai su tsaya. Allah ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya tafi da jinsu da ganin su gaba ɗaya kwata kwata. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah bisa komai mai iko ne. To a nan Allah ce yakadul barqu yakhtafu absarahum, wato ya kusa wannan ayoyin da ake karantawa da walƙiyar da suke gani kamar su walƙiya suke gani, ya kusa ya tafi da idansu. Kamar mutumin da wato a cikin duhun dare ne yana tafiya, Ga hadari a sama ya yi duhu, kaga dare ya ƙara duhu. Lokacin da hadari ya yi walƙiya, sai ya ga hanya inda yake tafiya, sai ya tafi. Lokacin da walƙiyan ta daina, to dole yana tsoro kar ya taka wani abu, ko rami ko kaya ko makamancin haka, sai ya tsaya. Lokacin da aka sake walƙiya, sai ya tafi. Yana amfani da wannan walƙiyar yana tafiya. Duk lokacin da walƙiya ta daina yi, sai ya tsaya. Wannan ne ma ai ba walƙiya ake nufi. Wato ana nufin duk lokacin da zuciyar tasu ta ji ƙur'ani, sai ta yi yunƙurin komawa, sai kuma ta sake ɗaukewa, sai kuma ya tsaya. Shi ne ma'anar kullama ada'a lahum mashaw fihi. Duk lokacin da wato zukatansu suka samu aka suka ji ƙur'ani sake haska musu, sai su tafi a cikin wannan hasken. Lokacin da kuma wato zukatan suka sake komawa kafircin, to shikenan, shine fa idza azlama alaihim qamu, sai su tsaya akan inda suke na kafircin. To Allah ta'ala ce da ya ga dama ma duka ganin nasu ma tun daga nan duniya sai Allah ta'ala ya ɗauke shi gaba ɗaya. Ganin totally gaba ɗayansa, gani na basira da gani na hakika, dukansu biyun. Allah ce walau sha Allah la zahaba bi sam'ihim wa absarihim. Wato biyun gaba ɗaya, da Allah ya ga dama sai ya ɗauke ganin su da jin su na nan duniya wanda ake amfani da ido da kunne. Sannan kuma Allah ta'ala sai ya ɗauke wato jinsu da ganinsu na wato ma'ana ɗin, shi ma sai ya ɗauke su duka. Allah ta'ala ya ce da ya ga dama sai ya ɗauke su, amma bai ga dama ba, sai ya bar musu wato na zahirin, sai ya ɗauke na baɗinin. Kuma na zahirin ba inda zai kai su, aikin banza ne shi. Domin kowane kafiri yana gani, yana ji, yana da hankali, amma duka wa'annan al'amuran guda uku aikin banza ne, domin ba su da amfani. Ganinsa ba zai ga gaskiya ba, jinsa ba zai jiyo masa me gaskiya ba, sannan zuciyarsa ba zai tunanin me tunanin gaskiya ba, kullum akan ɓata yake. To haka wa'annan munafukan suke. Kaga yadda Allah ta'ala ya siffanta su ɗaya bayan ɗaya, siffanta su kamar wanda ya hura wuta, kamar wato wanda ya tafi cikin daji cikin dare, ga duhun dare, ga hadari mai baƙin duhu, shi ma ya taho, sannan yana walƙiya. Amma duka ba hadarin ba ne ba, dajin ba ne ba, komai ba ne ba. Wannan abin gaba ɗayan shi ya tattara ne a cikin zuciya ba. Kai ka san zuciya ba ƙaramin hall ba ne ba. Duka wannan abin da ake fara duka a zukata ne suke ba. Yadda kake jin zuciyarka ta kai ka can, ta kai ka can, da tunanin wannan, ta yi tunanin wancan, ta yi tunanin wancan, to shi ne Allah ta'ala siffanta musu a nan. To wannan shi ne misali akan abin da ya shafi munafukai. Amma shi irin wannan musassalan, gaskiyar lamari yana da wahalar sha'ani. A cikin mutum 10 idan aka buga shi, ba lalle ba ne ba kai tsaye mutum ya gane irin wannan misali, domin Allah da kansa ya faɗa: tilkal amsal nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Ba kowa kai tsaye zai gane shi ba illa al-alimuna, sai wanda suke da ilimi, wanda suke da ilimi. Kuma musassara suna na cikin Alkur'ani da yawa. Har ma na kawo mana misali surori guda uku ko? Akwai wani suratul Bakara, akwai suratul Ra'd, shi ma nan kaje za ka gan shi. Sannan kuma akwai suratul Nur. Sannan kuma sauran ma suna nan da yawa a cikin Alkur'ani. Wasu suna zuwa da irin wannan sigar masaluhum, wani kuma ba a ma kawo masalin, kawai magana ce za a kawo, ko maganar tana nufin misali ake bugawa. To duka suna nan. Na'am, me gaba?
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء
Ita wannan sura wato ta tattari abubuwa masu yawa. Farko ta yi magana akan muminai, sannan ta zo ta yi magana akan kafurai, sannan kuma ta yi magana akan munafukai, kuma ayoyin munafukai sun kare. Sannan kuma yanzu Allah subhanahu wataala ya karkatar da akala zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, kowa da kowa yanzu. Kowa da kowa yanzu wannan wata shela ce ta kowa da kowa. Wanda ya amsa to shi kenan, wanda yake amsa kuma shi ma shi kenan. Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, ubudu rabbakum, ku bauta Ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Idan kuka yi haka to za ku kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Anan Allah ta'ala bai ce ya ayyuhan nasu ubudullaha, a'a, ubudu rabbakum. Me yasa ana? Saboda ana magana da mutane ne gaba ɗaya. Saboda karon fari su mutane gaba ɗaya sun yarda da Allah shine mai halitta, amma wasu ba su yarda Allah shi ake bauta ba. To babu yadda za a kawo a ce ubudullah. To ba ka ce ubudullah kenan wato tauhidin su guda biyu ya haɗu. To ba haka ba ne ba. Al'amarin a nan na gamewa ne. Shi yasa aka kawo ubudiyya a nan kai tsaye. Wato ku bautawa mahaliccinku tunda sun yarda shine halicce su, sai aka ce rabbakum, ba ce Allah ba, ba ce Ar-Rahman ba, sai aka ce rabbakum. Sannan ko baya ga haka sai aka ce allazi khalaqakum, wannan wanda ya halicce ku, kuma tare da su din sun san me, sun san Allah ya halicce su. Da Allah ta'ala ya tabbatar da wannan, inda za ka tambaye su wa ya halicce su, za su ce Allah ne. Wa ya halicci sammai, za su ce Allah ne. Wa yake saukar da ruwa daga sama? Allah ne. Wa yake fitar da tsirrai? Za su ce maka Allah ne. Wa yake kashewa? Wa yake ra? Za su ce ma Allah ne. To kaga wannan duka sun yarda da shi mutanen duniya gaba ɗaya. Sai dai daga baya ne aka samar da wasu mutane, wai su me sunansu? Yan nature, me sunansu? Wanda suke ganin su ba ma Allah. Yawwa. Wasu gani suke ba ma Allah. Kowace halitta kawai ta samar da kanta. Komai kawai shi ya samar da kansa, komai nature ne. Komai shi kansa. Kuma shi mutum zai mutu, amma kuma ba wai ya tafi kenan ba, zai tashi a wani wurin kuma ya ci gaba da wata rayuwa daban. Kaga wata ba karamar hauka ba ne ba. To kaga a wancan zamanin lokacin da ake saukar da Alkur'ani babu wannan mutane su. Babu su. Wannan wato kwakwalen sun riga sun rikirkice ne. A da lokacin da ake maganar mutane, wallahi babu wannan. Sai dai wanda a wancan zamanin su kuma sun san Allah ne ya yi su, amma ba su yadda Allah ne kuma yake kashe su ba. Eh, su sun yadda za su mutu, amma mai kawai lokaci ne, in lokacin ka yi dole za ka mutu. Kuka ce wa ma yuhlikuna illa dahar, ba komai ke kashe mu ba face kawai zamani ne. Idan lokacin ka ya kare shi kenan sai ka mutu. Amma wa'annan ba su yadda akwai Allah ba, mutuwan ma ba su yadda da ita ba, ai buya kake kawai. Amma wa'ancan kaga ai sun ce me, wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Amma wa'annan cewa suka su mutuwar ma ba su yadda da ita ba, kawai an ganka dai ka buƙata shi a wani wuri shikenan, ba mutuwa kai ba. Shi yasa kake gani suna ta sharholiya an yi mutuwa, suna biki. Mamacin gani suke kamar wato wani wanda ke raye da su ne. Za ka yi mamaki yadda suke musu. Ga mutum ya mutu sati guda kullum ana yawo da shi. In an je wurin bikin, kushin ɗinsa daban, a je a jingine shi akan kushin ɗin nan, a yi ta raye, a yi ta kaɗe kaɗe, ana shan giya a gaban shi, a sa masa gilas, a sa masa kwat, a masa kwalliya da kyau. Musamman wannan gwarawa, wala da suka mutu haka su. Bare da wani babban gwari mutu nan kusa da masallacin Juma'a, Dab da masallacin nan, dab a nan filin inda ake sallah, nan suka kafa tanti, suka ajiye kujeru malam, suka ajiye shi. Kana wucewa kana gani, domin duk mun gani, bari da mun san shi, kuma gashi a zaune kamar shi din. Yanzu ma sarkinsu ya rasu, yanzu abin da za su yi nan gaba kuma sai Allah. Ko ba ku da labarin sarkin Karu ya rasu?
Wanda yake na wurin na bi ta wurin fa.
Eh. Eh, baka sani ba ko? An kai shi asibiti a Germany, bai da lafiya. Yana fama da irin ciwon gabobin nan. Dama yawwa, a wanda ya sai an yanke. Dama wancan karon an kai shi kafarsa an gutsure ta. To wannan karin da aka kai shi hannu ne. Sai aka cire hannu, a cire hannun kuma zai mutu gaba ɗaya.
Musulmi na malam?
Eh?
Musulmi na?
A sarkin Gwari ba musulmi ba ne ba. A ba musulmi ba ne ba.
Ya malam da kace ya rasu.
Au, to ya mutu.
Ya mutu kawai.
To ya mutu.
Me bambancin rasuwa?
To bari in ƙara, ya yi mushe.
Rasuwa da mutuwa.
Rasuwa musulmi ne. Ya mutu an ne.
Rasuwa rashi ba. Ya rasuwa.
Rasuwa fa Hausa ne.
Yau, faɗa mai Musa.
Mutuwa kuma Larabci ne. Duk abu guda ne ba.
Musa, faɗa mai Hausa.
An rasa shi, ba da babu shi. Wallahi aka yanke hannun kawai shi kenan. Shi ma ya ce to shi kenan. Kaga da ya rayu ma da hannu da ƙafa. Sai ka ce tsohon ɓarawo. Kuma yana matsayin sarki. Allah ya kyauta. Yanzu nan za su kusan wata guda za ana biki. Bari ka gani aka dawo da shi. Yanzu ba kai ga dawo da shi ba. An dawo da shi ma? A to. Na ɗauka ba a dawo da shi ba. Ok, to an fara biki kenan. An fara kenan. To Allah ta'ala ya kira zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, ya ce ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu wannan kira na kowa da kowa ne, wanda ya yarda to sai ya bauta ma Allah, wanda kuma bai yarda sai ya fanɗare, shikenan. Allah ta'ala ce la'allakum tattaqun, kenan wanda suka yarda za su suka yi bautar, to za su samu wato takawa, ma'ana za su kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Kaga a nan har yanzu siffofin wa rabbakum din ne ake so a fitar. Rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum, to shine kuma allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine sanya muku ƙasa ta zanto mai firash, kamar shimfiɗa. Ko ina zaka taka, ba inda zaka zurme kafa ko a kafa ka ta, ko kuma kai tuntuɓe ko makamancin haka. Allah ta'ala ya sanya ƙasan lebur, zaka taka ka ji daɗi, shine firashan. Allah ce was sama'a bina'an, kuma ya sanya sama ta zanto mai ginanniya. Ginanniya wato sama a gine take, kamar wata rumfa ce. Sannan Allah ta'ala ce wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarat, Allah ta'ala sai ya fitar da 'ya'yan itace tare da wannan ruwan. Anan sai Allah ta'ala ce fa akhraja bihi minas samarat, ai ba minal ashjari ba kawai, sai Allah ta'ala ya ambaci abin da zaka ciro din ka ci kawai. Kai ka ce wannan tsiron a ce kamar abu din, kamar shi ne kawai fito daga ƙasa, kamar Allah ya fito maka shi daga ƙasa kawai ka ci, sai ambace shi ne. Amma da dai ambaci itacen, to wannan ma usulubi ne na Qur'ani, wato kawai ga inda za a je to sai a faɗi wannan abun kawai kai tsaye. Ya rage naka kawai an shuka shi ne ya fito, ko kuma ya fito da kansa ya girma shekara 1, shekara 2, shekara 3, ba ruwan Allah ya gama ma labari kawai ya fitar maka da wannan 'ya'yan itacen ko shi kenan. Fa akhraja bihi min ath-thamarati, Allah ce rizqan lakum, abincin ku ne ku ta ci, kowa ya ta ci, na kowa ne kuma wannan ma ba wai na musulmi ba ne ko wannan na kafiri, a'a, duk abin da ke duniya in dai abin da ya fito daga ƙasa ne to na kowa da kowa ne, babu wani wanda zai ce wannan nashi ne. A khalisatan ba a nan yake ba, wannan sai a lahira. A lahira ne an je wannan khalisatan wato na muminai kaɗai banda kafirai.
Amma a nan duniya, wato kafiri ma sai ya fi ka jin daɗi. In kuna noma ma, kafiri sai ya fi ka gona mai kyau. Ƙwarai. Gonar shi sai ta fi taka kyau. Ina ruwan Allah? Wannan arzikin duniya ne, abincin duniya ne, kowa ya ci. Bakin da Allah ya tsaga, to Allah ba zai hana masa abinci ba. Allah ta'ala ce, fala taj'alu lillahi andada, kada ku yadda ku sanya ma Allah andadan, kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. To a nan bayan arziki na kowa ne, to fala taj'alu lillahi andada, wannan da musulmai ake. In kun karɓi kiran Allah, kuka yi imani, kuna bauta ma Allah, to fala taj'alu lillahi andada. Andadan kuma jam'i ne na anniddu. Niddu kuma shine kishiya. Kishiya shine nidd. To Allah ta'ala ce kar ku sanya masa kishiyoyi, wa antum ta'lamun, kuna sane. Na ganin za mu dakata a nan wannan aya insha Allah, saboda lokaci ya riga ya yi. Abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da ne kuskure kuma Allah ne ke roƙo ya fi mu da ni da ku da ku saurara gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.